Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ne na manta ban yi sallan magariba ba, ban kuma tana cewa ban yi magariba ba sai da na yi raka'a biyu na sallar isha. To malam, zan yanke sallan ne sai na yi magariba, ko kuma ya ya kamata in yi domin gyara sallata?
Eh, a tartibu baina hadiratayil waqt, jerantawa tsakanin salloli da suke mahalarta lokaci ɗaya, ma'ana lokacin su ya haɗu, ƙarshe ƙarshen su, ƙarshen wannan farkon wannan ya haɗu. To wannan dole sai an gabatar da ta farko sannan a yi ta biyu. Da haka magariba da isha sai an gabatar da magariba sannan isha. Azahar da la'asar sai an gabatar da la'asar, a afwan, azahar sannan sai a yi la'asar. Da haka idan mutum yana cikin azahar, la'asar, sai tuna yanzu ai bai yi azahar ba, to yanzu wannan kawai ya yanke, sai ya zo ya sallar mai, sai ya zo ya sallar azahar sannan sai ya mai da la'asar. To haka magariba da isha, in yana cikin isha sai ya tuna bai yi magariba ba, sai ya yanke sallar ishan nan, sai ya zo, domin ko ya yi ma bata ba sai ya sake ta. To kaga ba buƙatar kuma a ce ya zo ya ci gaba da yi sannan kuma ya zo ya sake sakewa. To sai dawo ya magariba sannan sai ya sallar isha.
Isha'i.
Domin ana kiransu hadiratayil waqt, lokacin su a haɗe yake.
Na'am. To muna
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.